Yanzu yanzu shugaban ƙasar Mali ya sauka a ƙasar Burkina Faso domin tattaunawa akan abin da 'yan ta'adda suka yi wa ƙasar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗi da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum. Assimi Goita ya sauka cikin ƙasar Burkina Faso wajen shugaban ƙasar Burkina Faso, wato dai Ibrahim Traore. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi, musamman 'yan yankin a Sahel waɗanda suka kasance sun haɗe kansu a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta RES. Lalle babu shakka wannan al'amari ne irin wanda zai wa mutane daɗi, musamman ɓangaren ƙasar Nijar da kuma Mali ɗin da Burkina Faso. Duba da yanayin yadda Assimi Goitan ya kai wa shugaban ƙasar a na Burkina Faso Ibrahim Traore da ziyara, wacce ziyarar ta haɗa da bayan yanayin yadda aka kai hari ƙasar ta Burkina har aka samu nasarar kashe sojoji da dama, wanda aka fara bincike sai suka binciko cewa sun fi zargin 'yan ƙungiyar Alƙa'ida. Sai dai kuma koda za su zargi 'yan ƙungiyar Alƙa'ida, suna zargin waɗannan Turawa fararen fata, wanda a farkon farkon abin da suke zargi akan Turawan bai wuce ƙasar Faransa ba, wanda ƙasar Faransa ita ce take da sa hannu akan wannan abu da ya faru a ƙasar ta Burkina. Akan hakan shi yasa shugaban ƙasar Mali a Assimi Goita ya kai ziyarar ban girma a ƙarƙashin fadar gwamnatin ta soje, wato dai ta Burkina, wajen shugaban ƙasar na Burkina Ibrahim Traore. Lalle babu shakka abin ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yadda ya sa ranar da zai kai ziyarar kuma ya kai ziyarar ba tare da samun wani tsaiko ba. Hakikanin gaskiya hakan ya yi wa mutane daɗi ta fannin yanayin yadda aka ke fama da rashin tsaro a ƙasashen, ma'ana dai ƙasar Nijar da kuma Burkina Faso, wanda a kwana-kwanan nan ma an kai wa ƙasar Nijar hari, wanda ƙasar Burkina ma haka har aka fara raɗe raɗin cewa shi kansa Ibrahim Traore ya mutu, aka kuma ce ya ɓata, aka kuma ce an mai juyin mulki duka wannan lokaci, wanda yanzu haka kuma shi shugaban ƙasar Mali ɗin ya kai mai ziyara, wanda za su tattauna akan matsalolin da suka shafi tsaro ta yanayin yadda ake kai masu hare-hare da dama a cikin ƙasar ta a Burkina Faso, wanda kuma sai dai ɓangaren ƙasar Nijar ma suna tare, duba da yanayin sun haɗe kansu a cikin wata ƙungiya mai suna RES, wanda su duka sojawa ne, wanda shi ma sojan ƙasar ta Nijar ya yi juyin mulki ne a wajen shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda daga ƙarshe dai ya zama shugaban ƙasa, wanda shi ma shugaban ƙasar Mali ɗin ya yi juyin mulkin ne, ya zamo soja ne yake mulkar ƙasar ta Mali, wanda shi ma Burkina Faso soja ne, wanda kuma su duka an yi kiyasin cewa ana jin daɗin mulkin nasu da suke aiwatarwa na yau da kullum a cikin ƙasashen nasu, wanda har suka fita daga cikin ƙungiyar nan mai suna ECOWAS. Wannan ne ba da damar ganin cewa sun zama 'yan uwan juna kuma abokanan shawarar juna, wanda shine ma ya sa shugaban ƙasar Mali ɗin, wato dai Assimi Goita, ya kai wa shi kansa shugaban ƙasar Burkina a ziyara ta ban girma, ma'ana dai Ibrahim Traore, akan yadda za a shawo matsalolin tsaro wanda za su shawarta tsakaninsu. Masu mu na yau da kullum, wannan kenan. Ku ci gaba da biyon mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.